Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyarsu ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na nan a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 080 35 98 70 95. Zan maimaita, 080 35 98 70 95. Muna yi muku lale marhaban koyaushe, sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan tattauna akan muhimman batutuwa. Muna kuma gayyato muhimman mutane domin su yi fashin baki, su yi sharhi akan abubuwan da za mu tattauna. To, kamar koyo shirye muna tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, bakin Jamus da bai da mis bai da maja ya ce. Sai dai sada zumunta kila.
Ko ita ban yi Alhaji.
To, kamar dai yadda a shirarwa sun ka gabata hali kafin a yi damben final, an yi ta hasashe, an yi ta hasashe, kai ma kayi naka. Amma kana iya cewa hasashen ka ya zo daidai dangane da final in tuna ma abin da ka ce, ko kana iya tuna abin da ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai ni hasashe na ma duniya ma sun sace min wai kai ayya ko wai kai hali ba shari'a hake ba ko sun ga da ka faɗi haka ya zama. Kuma kowa ya gani abin da faɗi.
Gaskiya ne.
Ni ce Ali yana iya kashe shi. Shina iya kashe Ali.
Kwarai.
Amma dambe bai yin kyau don tsoron Ali ya kai.
Gaskiya ne.
Kuma kaga tsoro ne ya kai tunda ya ki tsaya, yan kallo ina ji suna cewa ba ka tsaya, bai tsayawa, tsoro ne ya kai.
Ba ka tsayawa, Tsoro ne ya hana mai tsayawa.
Ba kaga Magana ta yi gaskiya, hasashe na Allah ya taimake ni na yi hasashe mai kyau.
Wato kana nuna overall dai final ta bana, in an ka baka dama an ka ce ka yi magana cikin minti 2 ko 3 dangane da wasan sarauta ta bana. Ya za ka fassara sarauta, damben sarauta bana daga farko ne har ƙarshe?
Ina da abin da ka iya ɗan tsokaci gare shi.
To.
Damben sarautar da an kai bana, a yi hankuli a yayin ban suka ta zan yi ba. Amma tun da mutane sun riga sun sani da faɗin gaskiya, to ko ministan daɗin ta ina faɗi.
Ta.
Alhamdulillah, inda naka so shi ci koyi ya ci sarauta nan ya ci.
Ta.
Don jama naka so su ci sarauta.
Haka.
Kuma su sun ka ci sarauta.
Gaskiya ne.
Amma dai 'yan dambe saura sun taimaki Ali Kanin Bello ya nasara.
Ta.
Autan Mamman da Alasan sun taimake shi sosai.
Gaskiya ne.
Domin inda ba su taimake shi ba gaskiya da har yanzu ana nan ana da tuga harkar nan.
Da yanzu ana baran baran.
Ana badan badan ma. Amma sun taimake shi kware, sun ƙara mai fawa da ya sa ya samu sarauta.
Gaskiya ne. Ta.
Kuma su kan su wani wuri sun yi biyayya da sun ka taimake, sun ka haɗe kai sun ka taimake shi.
Gaskiya ne.
Amma inda ba su taimake shi ba gaskiya har yanzu dambe bai ƙare ba.
Na'am. Akwai abubuwan da sun ka faru ranar final duk da ka kalla. An kai taimako Alhaji Ali, musamman ɓangaren Gurmada.
Ina da sanin sai an yi haka.
Kaga taimakon da an haka, akwai wanda ya je da hayaki, akwai wanda ya ce je da ƙwaya yana hashewa, akwai wanda ya sha mai ruwa, akwai wanda ya bashi abubuwa ga baki sun kaci. Ina magana dogon dogon Mai Takwasara kenan na ɓangaren Gurmada. Dama a irin gasannin da kun kasan ana yi can baya, kun taba ganin wani abu irin wanga wanda sun kai an zo wajen gasa sun zo sun nuna irin goyon baya da haɗin kai da sun ka nuna wurin taimakon ɗan wasa su?
To Alhaji Aminu, jiya ba yau ta ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni na sa ana taimako, amma gaskiya ni abin da ni kallo ba ban ga haka ba.
Ta.
Kuma ina da yaƙinin cewa ai Gurma za su yi wannan abin.
Na'am.
Don su da ɗaya na ta faɗa ma cewa su wa sana'a ta suka yi, kuma sana'a mai muhimmanci. Kamar ɗan kasuwa na mai zuwa Cana. Duk sanda kaya ne sun haƙare yan bai ta yi cana wani ɗauka su bai cikin natsuwa.
Bai cikin natsuwa.
To su ko duk sanda an ka samu su dambe wanda an nazarin taka kocin wani abu na gasa.
Haka.
To duk sanda ba su ta wani biɗe-biɗe na musu hankalin su bai kwanci. Don haka su sun riga sun mutunta sana'ar su.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
Sun yarda su yi komi. Amma su waɗannan da sun ka ba sun ka zo cikin hilin dambe, da wanda ya tsora zuba kwai da wanda ya tsora zuba mi. Abinda mutane sun ka gani kenan. To su ko Jamus an san abin da sun kai ɓoye.
Gaskiya ne.
Ba a sani ba.
Ba a sani ba wallahi, gaskiya ne, haka ne.
Don haka ga su aka gani. Duk wanda zai kalla labarin sai ce wallahi Gurmaɗa sun yanke wa ruka, Gurmaɗa sun kawo ƙwaya kwai, Gurmaɗa su yi mi. Amma wallahi Ali Kanin Bello wallahi bai yi komi ba, don babu abin da an kai gidan damben nan. Sun ɓoye aibinsu.
Sun ɓoye nasu, sun taka, sun hango na Gurmaɗa.
Kuma nasu na Jamus ya yi ƙarhi.
Bisa ga na Gaskiya ne.
Au to Alhaji Aminu, ko kyauta za ka ban kabban ita ɓoye wani bai gani ba, ka samun lada.
Gaskiya ne, kuma kai ka gajin ta da muhimmanci, gaskiya ne.
Kuma na ka mutunta ni.
Gaskiya ne.
Amma ka to hali zo an shiga ₦5,000 ta yi ka kaskara ni.
Kwarai da gaske.
Ƙarshe wani ma wani ce ba don Allah aka ba shi ko kila sanda suka waɗannan abubuwan gidan dambe ko sani ba su fota Jamus akwai inda ana suka cari ba su ƙara abin da su yi cikin rai dai.
Kwarai da gaske.
Allah mu mun daɗe da wuce wayan ga wurin da suke don ba su bayyana ba.
Madibi wannan abin da ya faru cikin hili ga abin da duk duniya ke kallo. Shin ana promoting culture, misali in al'adarmu ana tallata ta ne ko ana dakushe ta? Ga mutum a hito cikin hili ana wannan hwashe-hwashe, ka ga ganin ka ya dace?
A'a, gaskiya bai dace ba.
An ba da dama kowa cikin hilin dambe, mai sa gawai, mai sa mi, mai sa mi, kuma mahukunta suna kallo ba su ce komi ba. To shine ka san shi ilimi kogi ne, ban sani ba dama an al'adance haka nan ga dambe.
Ni wallahi ko da baya baya ma ƙarshen ƙarewar lalacewa Ali Zuma na nisan in an ka taho gidan dambe suna tonuwa ce ga aikin da an kai mai jiya.
Haka.
Amma dai ba don in ce ni na gani sun to sun turbuɗe wani abu ba, ba don in ce Jamus sun to sun turbuɗe wani abu ba. Ni duk ina ce na ga wanga na yi ƙarya. Amma dai cikin su gwargwado kowane nasa inda mallami ne yake.
Haka.
Wata ran ni nan na ɗogar batakala ya wallahi ni na kai shi wallahi wani mallami na nan wajen bayan giya wani nama yake, wani mallami ya da irin suwa. Na kai shi wurin mallami na kuma bai san ni ba masoyi ne nake ga dambe amma.
Eh, ga wannan lokaci ga dambe bai san cewa ka san an taka a jikitar da shi.
Bai san ni ba masoyi ne nake ba. Ni dan Jamus nake. Su Muhammadu duk na sau waɗanda suka musu taimaka almajirai na nan cikin kuffar gada mutane sun kare na nan ƙofar ɗun ɗaye da yawa. Amma ba su abu su ce a taho gidan dambe a yi kaza.
Haka.
Sadda Ali Zuma ya kai mana karo ɗan tagaye ya kasai. Wala ta da mu ya kasai.
Lokacin da ɗan tagaye ya kashe kowa, lokacin da aka kashe ɗan tagaye cikin wani
Lokacin da ɗan tagaye ya kashe Ali Zuma.
Nan garin ga.
Nan garin ga wallahi ta da mu an kashe Ali Zuma. An ba mu duk gwargwado abin da za a bai, amma can waje an ce an kai shi wallahi da mu da wasu mutane abokan mutane ya katanga.
Na'am.
An kai abin da za a yi kuma Allah san man ka to bisa ga sa'a Allah an kashe Ali Zuma. Na an kai shi tare da mu.
Gaskiya ne.
Ba mu to hilin nan mun kai komi ba. Kuma in mun shigo ƙarshe ba da kallon ma yan kuwa kai mana. Amma bai sa abin da mun kai ba.
Bai san abin da ku kun ka tako ba.
Don haka Ni tuwa ana ga abubuwan gidan dambe zai kai ma mutane su bar sha a kawo to yanzu gaskiya tsahi na aka yi bayyane. Duk da ma abubuwan kaga Allah ya samu sun ki tasiri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk yanzu duk wanga abin da to an kwa dogon dogo an zuba ƙwaya ƙwaya an zuba ni kuma an buge shi.
Gaskiya ne.
Wani ce kai ƙarya ta don Allah duk ƙaryar banza ta. Amma saboda shi wancan shiri ne na ɓoye. Ba a sa abin da aka shirya ɓoye ba an ka to an kai. Ni na ɗauka gaskiya dakushe a garga al'adu na aka yi wala ana ga abubuwan.
Gaskiya ne.
Abu na dambe na koyi ya kai gaba ya.
Cikin hili. Kuma duk duniya tana ganin waɗanga abubuwa, gaskiya ne.
Kuma duniya na gani har da turawa suna kallon dambe. Abu ya waye.
Ƙwarai da gaske.
Ta, bari mu duba wata magana da aka ta yi. Za ka je cikin group irin na WhatsApp in ana hira da musamman korafi ne Gurmaɗa sun kai. Kuma bari mu bi magana ɗaya biyu. Na farko sun ce go damben nan ba dambe ne ba, kokuwa ce an kai an ka kada Dogon Dogo. Ka yadda kokuwa ce?
A'a, ni ka na ka yadda da Allah. Ne daga ban ta da son ka yadda. Ni da ɗaya da ɗaya ni ban ko san ɗan damben Jamus da kokowa ba wallahi. Ni ban ko san ɗan damben Jamus da
Ni ka ga Ali ya yi ma Dogon Dogo.
Aminu, mi ka gani kai?
A'a, to ai ni yanzu ba magana ta bace, taka ce.
Bugu ne ya kwaɗi.
Na'am.
Ai farko gamewa sun kai ko har ya an ka solce ya kwaɗi. Ai bai ka sai
An ka ce ba kisa ba ne, kokuwa ce a dawo.
An ka to yanzu an ka buga wato ƙarhi ƙarhi Ali ya shi. Na faɗa ma. Duk bugun da ka iya kawo ga Ali, Ali na ɗauka ce. Amma in Ali ya samu ya mai bugu guda mai kyau, bai da ƙarhin da ya ka ɗauka. Wato ƙurciya ta shi shi ka unhwani ita Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Shi kuma Ali tsaka-tsaka yake.
Haka.
Ga ƙarhi, ga shi tsohon ɗan dambe.
Ga iyawa.
Ga iyawa.
Wannan gaskiya ne.
Shi ko ƙurciya ta aka yi mai honho da ita. Wallahi kowa kana ima ga wanga lokaci, kowa kana kaza. Amma shi ya san wanda bai ima.
Gaskiya ne.
Don haka Ali hannu ya sa buge shi, kowa gani ai da hawaye tunda ni ba irin abin da ba shi Ni ba haka ne so ba gaskiya.
Da hawaye miƙe, wannan gaskiya ne. Ya kaso da mai kaya.
A ni wala abin da ni so Allah ya sani, in Ali ya buge shi sai an tashi.
Sai an nemi
An tashi dambe ana biɗa ta wala sannan a same shi.
Shi an raba shi kisan da babu gardama.
Tsabtataccen kisa ba.
To Alhaji Hali, sai magana ta biyu da nije ana yi cewa ya kamata a cire wannan ratayar da aka yi da shuri ga harkar dambe, suna kawo na kasu. Musamman kuma still 'yan ɓangaren Gurmaɗa suke kawo wannan shawara. Su suna ganin cewa ya kamata a cire kafa, kuma wannan ratayar da Ali Kanin Bello ke yi ya riƙe ya bugi mutum a cire ta daga dambe. Kai mi a ra'ayinka?
Ni wallahi haka da sun kawai yan Gurmaɗa sun ban kunya. Allah san ba su adadin su yi wa kalami ba. Don tun su Gundumi na dambe wallahi da kowa wanda ka dambe wallahi an sa ana shuri.
Na'am.
Kuma sun san ɗan cana ya shure Gundumi ya kashe shi.
Na'am.
Bai hana a ce Gundumi ya kasai ba.
Gaskiya.
Ɗan cana ya shure ɗan sayan na. Kai ƙarshe akwai sanin Gurmaɗa su in ba su sani ba.
Kwarai da gaske.
Jigawa daban ɗan cana ya shure bai tashi ba sai alƙiyama ya mutu.
Ɗan canan ne da kai ne ma.
Ɗan cana ma Yunusa ɗan cana.
Yunusa. Yunusa ɗan cana, ƙwarai.
Ya shure shi shina lahira.
Kwarai da gaske.
Tun sannan sadda aka ma damben zarun taka da biɗar girma a san ka ka sani ba a ce an kashe shuri ba sai yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu in sun ka ce a cire shuri, wallahi ni abin da na gani kuda suka tsoro to yanzu.
Kudawa suka nihi ba a Jamus ba kenan.
Don da dama ba su shuri. To kaga an samu tsoron kudawa yanzu kenan.
Ta rataya ita fa da irin a rungumo mutum a riƙe shi a bugai ya faɗi.
Wato Alhaji Aminu, ana haddan bi an sha a sarƙe a wurin a zare ka faɗi.
Kwarai da gaske.
Bai hana a ce an kashe ka ba.
Gaskiya ne.
An kashe ka. Kuma shiratar da Ali kai ma ai Alasan kashin da yawa aljanna ya hayya rataye shi yayi.
Rataye shi yayi ƙwarai da gaske.
Amma ko da ya sake shi, ya sake shi nama ba mutum ba.
Kwarai da gaske. Kuma haka yawa Bahago dan manya cikin Katsina, cikin Kano.
Kuma haka
Cikin damben sarauta ya riƙe shi ya rataye shi ya buge shi sannan ya saka ya faɗi.
Don haka ni gaskiya ban goyi baya a ɗebe rataya ba. Kuma in an ce a ɗebe rataya kuma ni bata zama min illa ba.
Ta. Ganin suka yi an kai haka nan damben Ali Kanin Bello ya ƙare.
Don na san ko babu rataya. Amina. Tsakanina da Allah Aminu, duk wanda ka jira bugun Ali shi na faɗuwa kowa a shi don mai buga dambe wanga zamani. Don kai ka san ba a ko tare.
Gaskiya ne.
Don haka wallahi ni in ma an ce an sa doka da yau da muka ɗumi da kai wai a cire rataya, ni Ali ya ji ma an cire ta ba an taimaka. To ya samu adamanta da abokin dambe.
Kwarai.
Wallahi duk ya kaɗa ya kaɗo ma hannu ne kai ka san wanda ya buge ka. Ko baka faɗi ba wallahi sai ka gigice.
Gaskiya ne.
Don haka duk an cire rataya ga Ali, ga Ali mun an kai mana.
Gaskiya ne. Babu.
Wallahi bai ta rage mana girma ba sai dai ƙari.
Gaskiya ne. Tau, ka san an ce bayan damben sarauta ko irin babbar gasa haka gidajen dambe sukan dan samu na kasu saboda 'yan dambe sukan wace an ƙare. Kwanakin nan ko in ce shekaran jiya akwai wata sanarwa da shi Mamman Bashir Ɗan Liti mutumin kai hisuwa. Ya ce ya sa naira miliyan 2 cif ga duk wani ɗan dambe ba kude ko ba gurmaɗe wanda ya buge Autan Mamman, a yi kullun, Alasan da Jiniyo Ramadan. Wa'yan ga guda hudun gwanayen naka ne, kaga magana ta shahi ka kai kai tsaye ma. A Gurmaɗa, kafin mu je kudu, akwai ɗan damben da kake ganin cewa kuɗin nan suna ciwa gare waga shekara?
Tau Alhaji Aminu.
Kamin komi dai babu wani mai rai mai iya kutsawa ga al'amarin Allah.
Gaskiya ne, sai dai hasashe gaskiya.
Sai dai ka yi hasashe.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yanzu ni an kai magana Gurmaɗa, ni ban ko sauran da a tsere ba, yanzu mutum guda na rage ko biyu.
Ta.
Ni waɗanda sani daga Dogon Dogo Mai Takwasara sai ya hayyanta rasa.
Dogon Dogo Mai Takwasara da ya hayyan Tarasa.
To su to ni saura duk wanda ya rage ai zaman kwante ya kai.
Haka.
To duk wanda sun ka rage ba shi maka bin su.
Haka.
Don an kaga waɗanda ɗaya nika duk da cikin waɗanda waɗi na ya hayyan ma ana biya te bashi.
Ana bi ne bashi gaskiya ne.
Tunda autan Mamman na biya te bashi.
Yana bi ne bashi.
Don haka waɗanda ni na ɗauka gaskiya su ɗaya ka iya tsaya a yi. Kuma yanzu Alhaji Aminu, duk ƙattan ga huɗu da mun ka jera namu, duk mutum guda shi same su duk shi kashe su, sai ka ce abin ga kusa daji. Eh, duk su yi kwance, mutum guda duk ya buge su. Ba na ce bai yiwa ba fa. Tun da ba a kutsa ma Allah, ban ce bai yiwa ba.
Gaskiya ne.
To amma duk kwance za su yi, duk shi buge su, ya buge wanga, ya buge wanga, ya buge wanga, ya buge wanga, yana yawa. Ban ce bai yiwa ba ga Allah.
Wato za su tsaya da shirin su suma. To ka ce Dogon Dogo ya haya, muhara da Dogon Dogo. Mina na gare kake ganin mu ɗauki 'yan damben nan guda idan ta haɗa shi da autan Mamman, shi Dogon Dogo. Ya kaka ganin wannan damben ba taɓa yi ba?
Da autan Mamman da Dogon Dogo.
Tun da shi ka kawo eh.
To abin da annan. Kowane ya cika sharuɗan dambe.
Ta.
Kowane dogo na.
Ɗaya.
Kowane ya iya dambe.
Haka.
Kowane dafa ya kai.
Gaskiya ne.
Kowane ya samu wani ya ɗauki bugu, kowa bugi wani daidai yana wani cikin suna iya faɗuwa.
Gaskiya ne.
Don haka in an ka ce autan Mamman da Dogon Dogo na dambe, to da masoyan Jamus da masoyan Gurmaɗa sai dai ya tattara kaya ba ma Allah iko ne.
Kowa kowa hannu ne ga gaba.
Au, don ba ni ban cewa wala sai Dogon Dogo ya faɗi. Shi ko su ta Gurmaɗa Allah bai cewa sai autan Mamman ya faɗi. Don ka san cikin waɗanda duk wanda ka je hannu yana samu. To wala shi da ai nasara.
Gaskiya ne.
Don haka ga su biyu ɗin gaba ɗaya yanke musu hukunci.
Wasu na cewa shi autan Mamman kamar duk cikin 'yan damben Najeriya babu mai lissahin dambe gare ya tsaya ya lisafa ya lisafa ya lisafa.
Ya ga mai hissai ko?
Ya ga mai hissai kamar wannan. Macewa wasu suna cewa shi ko bai son ɗan damben da ka taso mai faka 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 faka. Yana dafa shi dafa ya kai bai son a dahe shi. Kana ganin cewa wannan damben na Dogon Dogo yana kama autan Mamman matsala?
To an faɗi haka ban musu.
Na'am.
Ai dan sayan da dahon mutum shi kai.
Dafa ya kai.
Amma kai ka yi ta kallon dambe dan sayan na da taka lahiya. Ba haka cika bai ba kamar wanga labarin da kabban.
Faka faka bai bari ne shi huta.
Bai jira dan sayan na wallahi duk kisan da Garba ya samu sa ai wa dan sayan na da ya jirai.
Jira,
Wallahi wallahi shi na ra'awa su.
Gaskiya ne.
Amma kana gani ɗokowa ya kai da bugun ma har bugun kadi ba da min koyi har bugun mata ta kala yawa dan sayan na irin abin da mace ke da ɗoko a buga a yi mi.
Kwarai da gaske.
Haka dan sayan na.
Kwarai da gaske.
Don haka in an ce haka nan tsoron haka bai so haka nan ban mamaki tun da ya biyo mai gida ne.
Ya biyo mai gida ne.
Amma dai ka tsaya a natsu a aji kafa a yi dambe. Wallahi autan Mamman na halaka haka.
Gaskiya ne. Ta.
Kuma kashi mai kyau.
Wanda annabi shine Alasan. Alasan Dogon Dogo. Idan ta hada Alasan da Dogon Dogo, ta taba hada su dai ya samu nasara kan Alasan sau guda. Kusan yanzu magana shekara guda akai. Mina na Alasan zai yi tunda sun yi tayi ya kai so biye yanzu ko shidda ba a rama ba. Mina na Alasan ka iya yi ya buge Dogon Dogo?
A ni ina maganin cikin yadda Allah ma shekara ga guda an kai lokaci ya taho ma.
Wai lokaci kana tunanin?
Na ramuwa wallah.
To mina na zai yi ya kai ya buge Dogon Dogo?
Wato adibantin. Adibantin ga Alasan na dambe.
Ta.
Don Allah duniya ka ku gana cika daɗi na wajibi na kun san can na huɗu kwanson gundumi gidan dambe. Na huɗu zaruntaka ce kowa ya sani. Ba ni son Ali Zuma. Na huɗu abubuwan da na zaruntaka. Nan ma musamman na yaba inda ba gidana ba balle gidana. Kuma abin da nika yabo na abin da mutane ka gani na.
Gaskiya ne.
Alhaji Aminu Alasan shina da hikimomi cikin dambe sun kai kwara shi da waɗanda ni na gani na sani.
Da wace da wace?
In Allah ya taku dambe da kai ya riga ya ɗauka insha Allah shi zai buge ka.
Bai taɓa taka dambe da tunanin cewa buge shi za a yi ba.
A buge shi. Kuma Aminu bari in ɗan kaɗe duk waɗanda da za su kai za ga mamaki ya kai.
Ɗaya.
Ko Ko dawa ya za ga miƙe tsaye na mamaki.
Haka.
Don shi ya riga yanke shi wala zai nasara.
Gaskiya ne.
Sannan Alasan duk wanda ka jira nai Sata biyu, wallahi in dai hannu yana isko shi na buge shi. Ka je biyu. Sannan zaman ka ko tsohon ɗan dambe ko mai ƙarfi ko ka iya dambe bai hana Allah san shi kaɗa ma hannu.
Gaskiya ne.
Duk wanda hagwada mai kayi tsohon dambe, kayi shi iya dambe, tsohon ɗan dambe hake.
Haka.
Bai hana Allah sai duke ya kaɗo bugu.
Kuma ya same ka tabbas.
Kuma ya same ka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sannan daɗa ismina ni dai ban ce ba. Duk wanda dambe ɗo zahi yaron na ɗebe hullan nan. Yanzu kana jin mai gidan dambe ya ce wallahi yanzu dambe za a yi. Yanzu dambe za a yi.
Dambe za a yi.
Yanzu dambe kuma duk ɗan kallo ya sai Allah sai cire hulla sai dambe ne ya sake sakewa bisa ga wanda ke.
Gaskiya ne, wannan magana haka take.
Yan kallo sun san da haka.
Waɗannan duk martabobi ne na guda shidda da ka kawo.
Suna da waɗannan martabobi.
Gaskiya ne.
Sannan Allah ya sani Aminu cikin martabobi na in shina tsaye waje za ka gane ɗan citu. A tambayi duk ɗan kallo ya sai Allah sai shiga hili wala cika shi kai.
Ah, wai Alasa in ya shiga ƙato ya ka koma.
Ana ko magana. Allah ya san naman gaba ne haka cikin wani kasan ne. Canzawa shi kai.
Cika fage ce ko kuma a haka kira dai ce ta Allah subhanahu wataala.
Awo to a san taimakon da aka gare ba irin wannan. Abin da ya sa duk wani haka ɗan dambe ya rena Allah san waje in an shiga dambe wallahi za ka ga tsoro shi kaje.
Na'am.
Don za ka ga Allah san na da kiɗa shi na da kiɗa yana cika yana cika Ƙara girma ya kai.
Yana cika yana ƙara girma. La ilaha illallah.
Don haka shina da waɗanda ni'imomin da sauran 'yan dambe ba su da su.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. To na cikon na hudun shi a Junior Ramadan. Junior Ramadan ɗin nan, a'a sorry, banci akwai ayi kullum banci Junior Ramadan. Shi Junior Ramadan kamar shi na an ka gani kamar shi ya ƙarami cikin su. Amma ga abin da ya bayyana kwanakin nan kamar duk ya hisu ma wayar dambe.
Shi To akwai abin da gare gare dambe.
Junior Ramadan. Ta.
Shi bugu ko jaki albarka.
Shi Junior Ramadan.
Awo in dai bugu na ko jaki iyaka bugu daga ɗauka shi na ɗauka ce.
Na'am.
Cikin dambe ne a bugu da ka ɓata mai tsari. Shi ko rashin ɗauka ƙaddarar dambe.
Ta.
Duk ɗan damben da bai ɗauka ƙaddarar dambe to gwamma ya bari. Saboda wasu waɗanda ka kashe ai ana so su suna da mallamai suna da masu gidaje ka kashe su sun kai bakin ciki sun ka hankura.
Kuma sun kai hankuri sun ka ba
To kai misa an kace ka sai ka faɗi hilin dambe kana mulji mulji kana ka ɗauki kaddara ba saboda ni.
Saboda mi gaskiya
Su waɗancan da kaka samun sa'a an ce ma Allah bai buƙatar su ya baka sa'a su.
Gaskiya ne.
Don haka in an buge ka sai ka bi kawon ka tashi ka bi kawon ka. Ko shago ya faɗi bale kai. Sai dai masu ƙaryar tare su ce ba a garin faɗuwa ta yi amma ko shi ya faɗi bale kai. Don haka ga don ba ka ɗauka kaddara ba ka ɗauka kaddara.
Gaskiya ne.
Ba ka ɗauka kaddara faɗuwa ni shi Allah ne garan amma ƙarhi shina da shi.
Ta.
Kuma ina so in ja hankali nai. In ma ya gani ko wanda ya gani shi isa mai wanga saƙon.
Ta.
Dama gare shi yanzu cikin ƙulciya.
Shi Junior Ramadan.
Jiniyo.
Ta.
Yana da ƙarfi tsagaro.
Ta.
Abu guda ya rage mai duk abin da ya kaji shi cire shashanci.
Ta.
Shi tsaye 'yan tsohon 'yan dambe su ƙara koya mai dambe su ga damben da ya kai. Ni wa zama na masoyi shawara ta naka bashi.
Duk da an fara ganin ci gaba wallahi zaman shi da tsohon 'yan damben nan wallahi gaskiya an fara ganin ci gaba. Tunda yanzu yana saita inda zai buga da Junior Ramadan ya kashe ka ka tashi ka tambaye shi wallahi bai san inda ya buge ka gaba da ba.
To kaga ni malami na da kallon wasa ta gaskiya to waga da mun kai nan Sokoto.
Eh, wanda ya buge
Amma wannan abin na bata min rai.
Na bai ɗauka kaddara.
Awo ba mai ɗauka kaddara shin in zai bugun ɗan dambe ina na yaka zaɓa.
Gaskiya Bai zaɓa.
Ya buge. Kuma Alhaji Aminu ɗan kaji ba za duk ɗan damben ga saura. Wallahi ba ya bona ne kai baban can autan Mamman da Alasan da ka gani. Wallahi ba sai suka buge ɗan dambe ba. Amma yanzu shi autan Mamman ko miƙe ya kada shi kai ka san ya san maka san dambe.
Ya san makasa.
Kuma makasa ta cika buge mutum wallahi duk wanda ya buge wallahi makasa ƙwarai ta kashe ɗan dambe.
Gaskiya.
Tun da kisa ne kana ganin muni suka yi sai an ɗauke ka.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu shi irin Junior Ramadan duk akasari wanda ya buge ga dambe bai buge ka so me.
Gaskiya ne.
Don ƙarhi ne na ka taimako ne ya buge ka.
Da ƙarhi da yaji ya kace.
To wanda yake da ƙarhi yanzu ɗin nan naka buge ka. Ko nan. Ko nan. To maimakon ka tashi ba ka tashi. Ai ni ina kallo sai a yi amarya da ɗan dambe sai ga hannun ɗan dambe ya wuce nan.
Ya wuce sama.
Ina na ta bugu.
Ta.
So uku na taɓa gani aka duk an ka ɗebo an ka game sai hannu ya wuce sama.
Ya wuce sama.
Shin kai ne na ka tafi ka bugu ko nan. Ko nan. Ni ina mahota.
Na'am.
Ina jan baro. Sai gundumi na rataye da jikka yana sai da magani.
Na'am.
Ya to wayansu Alhaji Haji ɗan zama ana hira nan, yana kan zo a yi hira.
Na'am.
Sai ce wani ce, to yanzu dai wala jiya ba yau ta ba. Sai ce wane ce Allah ya sani Gundume ce ko yanzu ina gwada ma wuri uku wanda duk wanda ka buga nan ko cikin waɗana sai ya suma.
Ta.
Ni gabana ni an kai tsakanina da Allah.
Ta.
Ya farko ga inda Gundume buga gwada mai nan.
Nan tsakanin hanci da baki nan wurin ga.
Sannan ya gwada mai kora hancin ga.
Ya gwada mai gora hanci.
Sannan wallahi ya gwada mai nan.
Nan gehen kunne.
Awo, ya ce uwa uba, uwa uba gata. Shi uwa uba.
Makoshi.
Awo, shi uwa uba. Amma nan ɗan ga duk wanda aka bugu nan shi na faɗuwa wallahi. Nan wallahi da nan. Da nan.
Su an mabuga.
Awo, ni ko ƴan dambe na abin so duk sanda sun ka ɗauki bugu su buga nan. Ko a yare ko a mutu.
Tau. Akwai ayi kullum.
Ya iya.
Garko Goje.
Wallahi ya iya.
Ana iya hita waɗanga ya taho ya matsaye ko?
Wallahi la ilaha illa huwa ya iya dambe. Aminu. Na ga dambe ne wallahi ba Allah haka yake ba.
Kai baka taɓa tunanin haka ayi kullum shike ba.
Da Allah. Ka san Allah san annabi ko?
Eh.
Kuma wallahi wanga iska ba a yabanci Allah san.
Eh.
To yo ɗan ƙaddaran mutuwa tattau Allah san ya rasu wallahi ya cina cikin min gurbi ne.
Shi ayi kullum.
A wallahi.
Yana mai cike madadin.
Tsakanina da Allah ga waya na aka kunna min shi amma cikin natsuwa na kallo ne.
Eh.
Saboda Allah ya sani ba in ɗaɗi ba ko alfahari. Wallahi duk shina da da kai ina danganta shi da ɗan tagaye.
Wannan gaskiya ne.
Ni wallahi ban taɓa ɗumin ga da kowace halitta ba in ba kai ba yanzu.
Gaskiya ne.
Amma wallahi da da suka dambe duk ni kalle sai in ga kalar damben ɗan tagaye ya kai. Kafa ɗaya suka sa ɗan tagaye bai sa ayi kullu la ko ya sa kafa ko kai ya sa kafa.
Eh.
Wallahi kowa shi na bugewa.
Gaskiya ne.
Don ya iya.
Ya iya.
Na ce cika aji hannu wallahi ka ji kam. Wallahi yanzu kana ganin mutum ya dosu ne.
Tambaya ta ƙarshe, Garkocin na iya shiga wanga tun da banga ka kawo shi ba?
Shiga.
Yana iya hita hudun ga?
Wallahi bai ko guda bai hita. Ni wallahi ma na yaso shiga a fara bari ne da jino shi ta kabra ta kamar ɗa da uba.
Jiniyo na iya canye bugun Garkocin Do?
Toyo shi. Kullum shi Allah ka ba malamuni shi ta riƙe shi ta ɗauka bugu. To misa bai ɗauki bugu a kullum magarin ga.
Gaskiya ne.
Kana ga ya bi shi har cikin ƴan kallo mutum ya kai shi ya bace reren.
To Alhaji Hali, mun gode da ka ba mu dama. Akwai wani topic da mun ka ɗauko amma sai ka samu lokaci, wanga nazari za mu baka dama ka yi nazari. Akwai 'yan dambe na Najeriya tun wancan lokaci zuwa yanzu. Ana ta maganar sarautar dambe. Wasu ba su sanya ma aka naɗa mutum sarauta ba. Wace ƙa'ida ce aka bi a saukar da sarkin dambe? Sannan waɗanne 'yan dambe ne sun ka cancanci su yi sarautar dambe Allah bai nihi sun kai ba? Za mu yi wannan magana da kai. Insha Allah.
Ina shirye ku.
Eh, ka shirya gobe in Allah ya kai mu.
Shirye nake.
Ko kuma duk da ka ga ka natsu to ka taɓo ni, za mu yi wannan magana.
Shirye nake wallahi, amma dai su sani waɗancan tsohon dambe ba a yi sarautar dambe ba.
Ah, can baya ba a yi sarauta ba?
An tallauna dai sun tashi sun tafi Daura an naɗa ɗan Dunawa ɗan sarkin damben Bashar Mai Daura. Shi ko Shago shi a ɗan damben sarkin musulmi Abubakar Garba na uku. Don haka ni ban san wanda an kawa taro an kai naɗi ba, amma dai in ka kai zarumi sannan da Sakkwato da Zamfara da Kabe muna haɗe. In ka kai zarumi to gwani sai ka zama gwani ka ciyo kohi Argungu.
Ta, nan za mu dakata. In mun tabo shiri na gaba Za ka buɗe mana wanga magana gaba ɗaya.
sai mu ɗora.
A madadin ka kai da ka ba mu lokaci mun ka yi wannan tattaunawa, ni Al'amin Sokoto nake cewa kowa ya huta lahiya.